تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri karo na bakwai kenan na Haula Ma'idatul Qur'an. Wannan shiri da muke rayuwa gaba ɗayanmu mu da ku a cikin shari'a ta wannan Alƙur'ani mai girma, littafin da Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta shi da shari'a, ya ce inna hadha alƙur'an yahdi lillati hiya aqwam. Haƙiƙa wannan Alƙur'ani yana shiryar da mutane zuwa hanya wacce take ita ce mafi daidaituwa. Muna rayuwa a cikin wannan shiri na Ma'idatul Qur'an, kaɓaki na Alƙur'ani, da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon amfani da abin da muke karantawa kuma muke ji. Idan ba a manta ba 'yan uwa masu bibiyanmu a cikin wannan tasha, a shirin da ya gabata mun tsaya a ƙarshen Suratul Qalam. A yau insha Allahu za mu tashi farkon Suratul Haqqa. Suratul Haqqa ita ce sura ta 69 a jerin surorin Alƙur'ani idan ka faro daga sama. Kuma wannan sura tana da ayoyi ɗaya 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 har guda 52. Wato idan muka duba za mu ga da ayoyinta da ayoyin Suratul Qalam daidai da juna suke. Suratul Qalam 52, ita ma wannan 52. Sannan sura ce Makkiya, wato an saukar da ita kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga garin Makka zuwa Madina. Wannan sura a taƙaice ta ƙunshi bayani ne akan ranar tashin alkiyama, wanda za mu ga mafi yawancin surorin ƙasa abin da suka fi yin bayani a kai kenan. Da wahala ka samu wata sura a surorin da suke nan ƙasa-ƙasa face tana magana akan abubuwan da suka shafi ranar tashin alkiyama. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu sakamako mai kyau a wannan rana. Wannan sura da za mu shiga, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon fahimtar daidai da aiki da daidai da faɗar daidai. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a farkonta ya ce alhaƙatu malhaƙa. Alhaƙa suna ne na alƙiyama. Me yasa aka sa mata alhaƙa? Saboda abu ce tabbatacciya wacce lallai za ta afku, abinda malamai suka ce kenan. Malhaƙa, ita wannan alhaƙa ɗin ya take? Waɗansu suna cewa an sa mata suna alhaƙa saboda tabbas za ta afku. Waɗansu suna cewa an ce mata alhaƙa wato saboda kira ne na gaskiya, kowa sai ya amsa shi. Kai akwai malaman ma da suka ce abin da ake nufi da alhaƙa shine da'awatul haqqi, ita ce kalimatu la ilaha illallah. Amma abin da yanayin ayoyin suka fi nuna mana shine ana nufin ranar kiyama. Galibi muna yawaita wannan maimaita wannan kalima ta siyaq Wato jerin ayoyi. Akwai abubuwa guda uku da ya kamata a fahimta, wanda da larabci ana sai musu as-siyaq da kuma al-lihaq da kuma as-sibaq. Idan muka ce al-lihaq shine abin da yake gaba a jerin ayoyi. Idan muka ce al-lihaq, as-sibaq, idan muka ce as-sibaq shine abin da ya gabata. To da al-lihaqu da as-sibaqu su ne za su haɗu su baka as-siyaq, wato jerin ayoyi. Alal misali, idan muka buga misali da suratu Samad, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To a nan za mu iya cewa qul huwallahu ahad za ta iya kasancewa ita ce sibaq. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad za ta iya kasancewa ita ce lihaq. To idan ka jera ayoyin gaba ɗaya za su baka siyaqi, wato jerin gwano na ayoyi. Za a ji muna yawan maimaita wannan kalma ta siyaqi ba dan komai ba, so saboda malaman tafsiri suna amfani da siyaqi wurin rinjayar da wata ma'ana akan wata ma'ana. Kamar yannan da muka rinjayar da cewa kiyama ake nufi, za ga ayoyin za su baka wannan ma'ana. Jerin ayoyin za ga kan magana kiyama ake. Allah ya ce wa ma adraka malhaqa, me ya sanar da kai abin da ake nufi da alhaqa? Akwai wata fa'ida da malamai suke fada. Wa'innan usulubi guda biyu, tsarin magana guda biyu yana zuwa a cikin Alƙur'ani galibi. Imma a ce ma wa ma yudrika, ko kuma a ce ma wa ma adraka. Shine malamai suke cewa daga cikinsu akwai Yahya ibn Sallam yake cewa idan aka ce wa ma adraka, aka yi manzon Allah irin wannan usulubi, me ya sanar da kai abin da ake nufi da kaza, to galibi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san wannan abu. Ana faɗan shi ne irin wannan abu saboda girmama sha'anin wannan abu. Manzon Allah ya san kiyama, duk an ba shi labarin irin abubuwan da za su faru, bal an yi tafiyar Isra'i ma da shi, an nuna mai wani nau'i na daga cikin azaba da za a yi wa 'yan wuta. Amma duk da haka aka ce mai wa ma adraka. To aka ce wa ma adraka da siga ta wannan fi'ili, to galibi ana nufin manzo Allah ya san wannan abu. Ana ƙara maimaitawa ne saboda tabbatarwa da ta'akidi. To amma idan aka ce wa ma yudrika, wa ma yudrika, me ya sanar da kai kaza, to kaga ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sani ba, za a sanar da shi ne nan gaba. Wannan fa'ida ce gani ga shauran 'yan uwa gaba ɗaya. Kazzabat samudu wa adun bil qari'a. Allah ya ce mana haƙiƙa samudu, wato mutanen Annabi Salihu kenan alaihi salam, wa adun, haka nan da mutanen Ad, Adawa kenan, mutanen Annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Allah ya ce wa ila samuda akhahum saliha. Mutanen Samudu an aika musu da ɗan uwansu Annabi Salihu. Su ma Adawa aka ce wa ila adin akhahum huda. Mutanen Adawa an aika musu da ɗan uwansu Annabi Hudu. To shi yasa Samudu mutanen Annabi Salihu, Adun kuma mutanen Annabi Hudu. Allah ce wa'innan jama'a, wa'innan tawaga sun ƙaryata bil qari'a, da kiyama, ita ce alqari'a. Kaga wani suna kuma Allah ya bata yanzu. Me yasa Allah ya ambace ta alqari'a? Malamai suka ce li'annaha taqra'ul qurub bi ahwaliha, saboda masifu da bala'i da kata'i da yake cikinta yana sa zuciya ta rinka kwankwasa ta, suna kwankwasa zuciya. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ce mata alqari'a. To wa'innan samudawa sun ƙaryata ta, sun ce ƙarya ne, ba wani kiyama, ba abin da za a yi, kawai raina musu hankali ake. Shine kazzabat samudu wa adun bil qari'a. To da suka karyata, Allah ya ƙyale su haka? Allah bai ƙyale su ba, ya mun sakamako. Allah ce fa amma samudu fa uhliku bit taghiya. Amma samudawa sai Allah madaukakin sarki ya halakar da su bit taghiya, da wata aba wacce take wuce gona da iri. Za ta iya kasancewa iska ce, Sannan za ta iya kasancewa tsawa ce kai, sannan za ta iya kasancewa girgiza, wanda duk kowane daga ciki ya zo a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce fa akhadhatuhum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin. Kaga girgiza kenan. Sannan Allah ya ce wa akhadhat allazina zalamu as-sayhatu fa asbahu fi darihim jathimin. Tsawa ta kama wa'innan mutane na Samudu, na Annabi Salihu kenan. Duk wannan azaba da waccan da wannan duk Qur'ani ya tabbatar da ita. Ta iya yiwuwa an haɗa musu wannan azaba nau'i biyu gaba ɗaya. Allah ya ambaci wannan azaba a taghiya saboda tana wuce gona, tana keta haddinsu. Ɗaga, in aka ce ɗaga, ta jawazul haddi, abu ya keta haddi. To azabar ta yi kace-kace da su. Da mutane ne masu girma, sai iska ta ɗauki mutum ta buga shi da ƙasa sai ya fashe. To shine fa amma samudu fa uhliku bit taghiya. Allah maɗaukin sarki ya ce wa amma adun, amma mutanen Adawa su ne mutanen Annabi Hudu alaihi salatu wassalam, fa uhuliku, sai Allah maɗaukin sarki ya halakar da su da me? Birihin, da wata irin iska, sarsarin. Ma'anar sarsarin malamai suna ba shi ma'ana guda biyu. In ma ya kasance iska mai ƙugi, mai ruri, ko kuma ta kasance iska mai sanyi kamar jaura kenan. Sanyin iskar har ta kakkashe su. Ba suna takama da girman jiki ba. To ga abin da Allah maɗaukin sarki ya turo ya kifar da su, iska ce mai sanyi ko kuma iska mai ƙugi ta zo ta rinka tafiyar da su. Shine Allah ya ce birihin sarsarin atiya, mai tsananin ƙarfi. To irin wannan iska da ita aka halakar da mutanen Annabi a Hud, wato Adawa kenan. A manzo Allah sallam ya faɗa a cikin hadisi cewa nusurtu bis saba wa uhlikat adun bid dabur, wato ya ambaci irin nau'in iska da aka halakar da Adawa, ita ce addabur. Haka manzo Allah ya ce. Shi kuma an taimake shi da wata iska wata ake ce mata asaba, lokacin da mushrikai suka taru da munafukai da Yahudawa suka taru za su tuge tutar musulunci, za su tumɓuke musulunci tun daga asalin shi. To Allah maɗaukin sarki ya turo da wannan iska ta rinka ɗaga su tana buga su da ƙasa. To shine manzo Allah yake faɗa cewa nusirtu bis saba wa uhlikat adun bid dabur. Allah ya ce sakharaha alaihim, wannan iskar Allah Maɗaukakin sarki ko kuma wannan azaba Allah Maɗaukakin sarki ya kwankwaɗa musu ita, ya koro musu ita, ya afka musu da ita saba a layalin, darare har bakwai, dare bakwai suna bibiyan juna. Allah Maɗaukakin sarki ya ta musu wannan azaba. Wa thamaniyata ayyamin, da kwana takwas, wato yini takwas kenan. To dan kada mutum ya zaci cewa ba mamaki daren da ake nufi yau aka yi sai aka dan huta jibi ma aka ƙara, sai Allah ya ce husuman mutatabi'a, suna bin juna babu yankewa tsakaninsu. Darare bakwai a jere, haka nan yini takwas a jere, ba yinin da aka yi musu sukin azaba, gaba ɗaya a jere a jere, shine husuman. Fataral qauma fiha sar'a, sai ka ga mutane a wannan lokaci kawai sun faɗi sun mutu, shine sar'a, shine mutuwa. Allah ya ce an nuna mai masara'a fulan wa masara'a fulan ranar yaƙin Badar kenan. Kafin yaƙin Badar dan an ce mai ga inda wani zai mutu, ga inda zai gwada zai mutu, shine masara, inda za a zo a kashe mutum ya mutu. To sar'a, mutane sai su kasance a wannan rana, wato wa'innan mutane na Annabi Hudu, Adawa, kawai sai ka ga mutane a cikin su sar'a sun mace. Ka annahum a'jazu nakhlin khawiya, kai ka ce a ajazu nakhlin ne, sai wace ta dabino khawiya, sai wace ta dabino wacce ta riga ta rushe, gashi ta tumɓuke daga jijiyar, kaga ba ta da daɗin ba ta da kyan gani. To haka za ka ga mutane a wannan rana. A wannan ranar haka mutane suka kasance a wannan ranar da aka halakar da mutanen Annabi Hud alaihi salatu wassalam. Allah ya ce fa hal tara lahum min baqiya, yanzu Kana ganin wani daga cikinsu wanda ya saura a cikin wa'annan mutane? Amsa shine babu. Duk Allah maɗaukakin sarki ya halakar da su. Waja'a fir'aunu, sai kuma fir'auna bayan wa'annan mutane sai fir'auna ya zo. Wa man qablahu, da waɗanda suka zo kafin shi, su ne al'umman da suka rigaye shi, shine wa man qablahu. A wata ƙira'ar an karanta wa man qibalahu. Qibal shine fuskantar abu, ko kuma idan waɗanda suke tare da shi kenan, wato ba wanda suka rigaye shi ba, wanda suke tare da shi. To kaga azaba da duk ta shafi waɗanda suke tare da shi, sannan kuma ta shafi wanda suka rigaye shi. Kowace ƙira'a akwai ma'anarta. Idan muka karanta wa man qablahu, waɗanda suke kafin shi. Idan muka karanta wa man qibalahu, shine wa man ma'ahu wa tabi'ahu min jududihi, da shi da waɗanda suke tare da shi na daga rundunarsa, wanda gashi Qur'ani ya ba mu labari cewa Allah ya dilmiyar da su, ya halakar da su. Wal mu'tafikat, da kuma al mu'tafikat. Idan aka ce al mu'tafikat, asalin kalmar shine al munqaliba, wato a kifar da abu shine al mu'tafik. To amma wa'innan da ake cewa al mu'tafikat shine qura qaumi Lut. Me yasa aka ce musu al mu'tafikat? Wato alƙaryar annabi Lutu, waɗanda suka biyo shi tare da bakin suke cewa su suna so su yi luwaɗi, ga shiga har yake ganin kamar sun kunyatar da shi a gaban baƙi. Daga ƙarshe wa'innan baƙin ashe mala'iku ne, suka ce ya Lutu inna rusulu rabbika lan yasilu ilayka fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, ya zuwa ƙarshen kissar da ta zo a cikin suratu Hud. To Allah ya ce mata al-mu'tafikat, ƙaryar da aka kifar kenan, Allah ya kifar da ita, ita ce qura qaumi Lut. Tunda Allah ya ce falamma jaa amruna ja'alna aliyaha safilaha, aka ɗauke ta aka yi sama da ita sai aka kifar da ita. To shine ake ce mata al-mu'tafikat. To wa'innan da wa'incan ɗin gaba ɗaya da su mutanen fir'aunan, sawa'an waɗanda suka gabace shi an maka ɗauke ta akan ƙira'a wa man qablahu, ko kuma wa man qibalahu, in maka ɗauke ta akan ƙira'a wa man qibalahu, waɗanda suke tare da shi dukkan su dai sun zo da me bil khati'a, sun zo da aiki na laifi. Shine waja'a fir'aunu wa man qablahu wal mu'tafikatu bil khati'a, sun zo da aiki na laifi. Fa asaw rasul rabbihim, sai suka saba umarnin ubangijinsu. Fa asaw rasul rabbihim, sai suka saba umarni na manzon ubangijinsu, shine rasul rabbihim, manzo da Allah maɗaukin sarki ya aiko musu daga wurinsa. Allah maɗaukin sarki ya ce fa akhadhahum akhadhatan rabiya, sai Allah maɗaukin sarki ya kama su, ya cafke su cafka wacce take mai tsananin gaske. Rabiya shine wacce take da ƙari akan duk cafkar da ake wa mutum mai tsanani. Allah ya ce inna haƙiƙa mu, haƙiƙa mu, wannan nunul azama ce, nunin ce da take nuna girma na Allah subhanahu wa ta'ala. Lamma taghal ma'u, lokacin da ruwa ya keta iyaka, wato ruwan tufana kenan, inda Allah yana hakaito mana yadda aka halakar da mutanen annabi Nuhu. Lokacin da ruwa taga, ai tajawaz al-hadd, ya keta haddi ya wuce iyaka, Allah ce hamalnakum, mun ɗauke ku a cikin mai filjariya, a cikin jirgin ruwa wanda annabi Nuhu ya ƙera. To wannan maganar da ake kaga mu ake wa magana, amma haƙiƙanin waɗanda aka ɗauka a cikin ruwa su ne mutanen annabi Nuhu waɗanda suka imani da shi. Amma a nan akwai wani abu da malamai suke cewa game da tafsirin irin wannan ayoyi, duk da cewa su abin ya shafa, amma mu kuma yanzu ana mana magana shine ni'matul alal aba'i ni'matun alal abna. Idan kai wa iyaye wata ni'ima, to kamar kai wa ‘ya'ya ne wannan ni'ima. Shi yasa idan ka ga tarihin da aka hakaitowa a cikin suratul baqara, kaga duk ana magana ne akan banu Isra'il lokacin zamanin Annabi sallam. Yahudawan da suke zamanin Annabi sallam su ake wa magana, wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka wa idh qataltum nafsa, duk ana ba su labari, ana musu mukhataba, amma asali iyayensu ne suka aikata wannan abu.
Shi yasa duk abu in laifi ne na iyaye to kuma 'ya'ya zai shafe ku. Haka in ni'ima ce aka yi wa iyayenku to kuma wannan ni'ima abin alfahari ce a wurinku. To shi yasa Allah a nan da ya ce inna lamma taghal ma'u hamalnakum fil jariya, mun ɗauke ku a cikin aljariya, jirgin ruwa. Saboda ni'imar da aka yi musu wa'incan asalin mutanen annabi Nuhu, to ni'ima ce ga 'ya'yansu, tunda wa'innan mutane da aka ɗauka su ne suka yaɗu har yanzu. Tunda Allah maɗaukin sarki ya halakar da duniya gaba ɗaya, sai wa'innan jama'ar da aka sa a cikin jirgin ruwa su ne suka yaryaɗo har aka samar da mu yanzu. Linaj'alaha, dan mu sanya ta. To a nan malamai sun yi magana uku, malaman tafsiri. Waɗansu sun ce linaj'alaha, ai wannan jirgin ruwan da muka ce aljariya ita ake nufi, wanda zai iya ɗaukar haka, tunda an ce yadda waɗansu suke faɗa babu tabbas cewa akwai ɓirɓishin irin wannan yanayin jirgin ruwan a gefen Iraki, wani gari a gefen Iraki, wanda abu ne da ba shi da tabbas, zai iya yiwuwa kawai shaci faɗi ne, kawai wani ne yake so ya ci kuɗin mutane ya tattara ya ce gashi gashi, kaga za a iya ganin shi kenan. Waɗansu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi shine jinsin jirgin ruwa. Yau idan muka ga jirgin ruwa to sai mu tuno da irin wancan abin da ya faru na ni'ima da Allah maɗaukin sarki ya yi mana ta tseratar da wa'annan iyaye namu. To da mun ga jirgin ruwa yanzu sai mu tuno da irin wannan ni'ima, shine da naj'alaha, wato jinsin jirgin ruwa, ba wannan jirgin ruwan na annabi Nuhu ba alaihi salatu wassalam. Waɗansu malamai kuma suka ce abin da ake nufi li naj'alaha, ita wannan waƙi'ar da ta faru, wannan abin da ya faru na annabi Nuhu ya yi jirgin ruwa ya kira mutanensa sun ƙi, har ya zo an ce an mai wahayi cewa mutanen ba za su yi imani ba, ya sa jama'ar da suka yi imani da shi an kawo jinsin kaza an sa shi jinsin, duk wannan ni'ima gaba ɗaya, duk irin wannan abubuwan da suka faru da halakar da mutanen da aka yi da tseratar da wa'annan muka yi, wannan waƙi'ar, wannan abin da ya faru, to gaba ɗaya linaj'alaha tazkiratan, wanda kuma gaskiya magana ce mai ƙarfi wacce ba mamaki galibi za ka ga malaman tafsiri yawanci ita suka fi rinjayewa cewa wannan abin da ya faru shine zai kasance izina gare mu. Inna lamma taghal ma'u hamalnakum fil jariya linaj'alaha lakum, dan mu sanya ta gare ku tazkiratan, wani abin tunawa, wa ta'iyaha udhunun wa'iya, yani udhunun wa'iya, wato kunnan da yake mai haddace abu, mai kiyaye abu, ta'iyaha dan su haddace wannan abubuwa da aka yi kuma su yi aiki da su, su ji ji na aiki na wanda zai faɗa ku cewa tunda wa'incan mutane sun fi mu girma, sun fi mu komai, amma da suka saba wa Allah, Allah maɗaukin sarki ya halakar da su, ya shafa duniya da su. To haka mu ma idan muka yi kwatankwacin aikin su, Allah maɗaukin sarki zai iya shafe duniya, zai iya shafe mu, ya zo da waɗanda za su aikata alkhairi sama da mu. Allah ya ce fa idza nufikha fi suri, idan aka yi busa ta ƙaho, shine fa idza nufikha fi suri nafkhatan wahida, busa ƙwaya ɗaya, wanda ita busar ƙaho ya tabbata a hadisi cewa manzo Allah ya ce sahibul qarni, ma'abocin wannan ƙahon fa yana nan ya riƙe shi, ya haɗa shi da goshinsa, jira kawai yake ce, jira kawai yake a ce mai kule ya ce cas. Da Allah ya ce busa, shikenan kawai za a tashi kiyama gaba ɗaya. To shi yasa kowa tun lokacin sahabbai annabi sallallahu alaihi yake faɗa wannan magana cewa shi sahibul qarn, ma'abocin ƙaho, yana nan ya kafa shi kawai, jira yake a ce busa ya busa. To saboda haka ya kamata ko da yaushe mutum ya kasance alasti'dad, yana cikin tanadi, ko yaushe kiyama ka za ta iya tashi. Man mata faqad qamat qiyamatuhu, da kamu da shi kenan kai kiyama ka ta tashi. Wa humilatil ardu, hakanan za a ɗauke ƙasa, wal jibalu, hakanan duwatsu ma za a ɗauke su. Fa dukkata, idan aka ɗauke sai a niƙe su dakkatan wahida, niƙewa guda ɗaya, su zama babu. Wannan ƙasar da muke gani Allah maɗaukin sarki zai tattara ta gaba ɗaya. Idan aka tattara ta da duwatsu gaba ɗaya sai a niƙe su ya kasance babu. Fa yawma idin waqa'atil waqi'a, a wannan rana a mai faruwa za ta faru, ita ce kiyama. Wa shaqqatis sama'u fa hiya yawma idin wahiya, sannan sama za ta tsatsage a wannan rana, daman ita mai rauni ce.
Ba ta da wani ƙarfin da za ta iya riƙe kanta. Ba irin yanzu ba ne, Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara ta kasance haka da girmanta kuma a tsaye. To wannan lokacin rauni gare ta. Wal malaku ala arja'iha, mala'iku za su kasance a sasanninta, tunda ana buɗe saman za su yi ta sakkowa. Wa nuzzila al mala'ikatu tanzila. Sama tana fara tsagewa, to kowane mala'ika daman wurin zaman su kenan, to ta tsage ta rushe, kowa sai ya je ya kama can, wannan ya kama nan, wannan ya kama can. Shine wal malaku ala arja'iha, sai su sakko. To a ranar yi kuma Allah ya ce wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. A wannan yini Allah maɗaukin sarki zai sa mala'iku guda takwas. Yadda ya tabbata a wata riwaya cewa a yanzu mala'iku huɗu ne suke riƙe al'arshi, to ranar tashin alƙiyama kuma za a ƙara musu huɗu sai su zama ƙwaya takwas, su ne za su riƙe al'arshin Ubangiji. Shine wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya. Waɗansu malamai kuma suka ce ana nufin sahu sahu na mala'iku zai kasance ƙwaya takwas, amma magana da ta ce mala'iku ƙwaya takwas ake magana a kai ita tafi inganci. To dai lokaci yana wato zai ƙure mana, insha Allah za mu tsaya a wannan aya. Duk abin da muka faɗa daidai a cikin wannan karatu namu, Allah maɗaukin sarki ya ba mu ladansa, wanda kuma muka yi kuskure Allah maɗaukin sarki ya yafe mana. A irin wannan abubuwa da muke ji na ranar alkiyama ba komai ba ne ake nuna mana, sai dai mutum ya ƙara tanadi, ya ƙara gwargwadon, ya ƙara ƙoƙarin samun wato guziri na lahira, wanda zai je ya samu Allah subhanahu wa ta'ala lami lafiya. Allah maɗaukin sarki ya cika masa hisabinsa, wanda ayin gaba insha Allah za mu ga yadda za su yi bayani kan yadda Allah zai raba muminai da kafirai, kowa kuma da sakamakonsa. A Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon amfanuwa da abin da muke karantawa. Sai shiri na gaba insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.